الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka bayan hutu mai ɗan tsawo da mun je. A yau za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya. Wannan darasi namu shine darasi na 46 yau, kuma yau muna nawa? Na? Ban ji ba. 24 ko? 24 ga watan Zulhijja, haka ne? Hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana 1446, wadda hakan yayi daidai da 21 ga watan 6 miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. A wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin kofin unguwa mai baba baba da yake Sabon Ƙaura a nan cikin garin Bauchi. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya kafin mu je hutu, mun shiga kitabus sala, littafin sallah, inda muka yi bayani akan ma'anan sallah lughatan, muka kuma yi bayani akan ma'anan sallah shar'an, wato ma'anan sallah a shar'ance. Sai muka ba da takaitaccen tarihin saukan sallah da kuma wajabtuwan sallah. Daga nan sai muka tafi kai tsaye ya zuwa ga magana akan hukuncin wanda yake barin sallah, a inda muka kawo maganganu masu yawan gaske dangane da hukuncin mai barin sallah, shin kafiri ne ko ba kafiri ba, da ra'ayoyin mutane da kuma tarjihi da mun kai. Wannan shine ya ɗauke mu lokaci mai tsawo muna tattaunawa a kai har ya zuwa lokacin da mun ka ƙarƙare shi. A yau za mu tashi ne akan almasajid, wato gurin da ake yin sallah, masallatai kenan. Ai ba ma'ana al'amakin allati la tusalla fihi. A nan gurin tunda dukkan ƙasa ai masallaci ne, ji'ilat liyal arda masjidan wa tuhura. An sanya mun masallaci inji manzon Allah, an sanya mun ƙasa baki ɗaya inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin masjidan, a matsayin masallaci, wa tahuran, da kuma abin da yake tsarkake kari ko dauɗa. Kenan za mu duba mu ga a shari'a wani guri ne ba za ka yi sallah a ciki ba, wani guri ne aka hana yin sallah a ciki. Jama'a mun gani? To guraren su ne kamar haka. Na ɗaya, as-salatu fil maqbara, sallah a makabarta. Ba a yin sallah a makabarta. Sallah a makabarta baya inganta, bai halatta ba. Li'anna kulla ibadatin imma an takuna sahiha wa imma an takuna fasida. Sallah a makabarta la tasihhu, bai inganta ba. Kuma dukkan ibada in an yi, ko dai zama sahiha ce ingantacciya, ko ta zama fasida, ta zama barna. Wala wasata bainahuma, babu tsaka-tsaki, ba wata ibada da take in between ingantacce da rashin inganci, ko? Fahuma naqidani shar'an. Don haka ne da fasid da sahih, da inganci da rashin inganci ai kishiyoyin juna ne. In wannan ne, Ya tabbata to shine, in kuma ɗayan ne to shi ɗayan ne. Dan haka sallah ya ummu kullu ma yusamma sala. Sallah ya haɗa da duk abin da za a kira shi sallah, ko sallar janaza, ko sallar farilla, ko sallar nafila, ko ma sallar meye, in dai sunan shi sallah ne to ba za a yi shi a makabarta ba. Farilla ne, nafila ne, sannan sawa'un sallah ne wanda take da ruku'i da sujada ko sallar da ba ta da ruku'i da sujada. Wane ne sallar da babu ruku'i da sujada? Shine kamar salatul janaza. Jama'a muna ganewa? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ne, sallah aka ce kawai. Kenan ya hada da sallar janaza. Bai halatta ba a yi sallar janaza a makabarta sai dai Malam ya ce wasu hujjojin, wasu dalilan sukan zo su keɓance sallar janaza. An gane ko? Wasu dalilan sukan zo su keɓance sallar janaza, wadda za mu yi bayaninta insha Allah nan gaba kaɗan. Amma dai a taƙaice nan da aka ce sallah kawai ana nufin sallah gaba ɗaya. To sannan ga wata tambaya. Wa hal yajuzu sujudu al-mujarrad ka sujudi tilawa masalan? To ya halatta mutum yayi sujada kawai a makabarta kamar sujudu tilawa ko sujudu shukri? Ba mun san sujudu shukri ba? Ka je makabarta sai aka buga maka waya, aka faɗa maka wani magana mai daɗi. To ya halatta ka faɗi ka yi sujada a wajen? Ko kuma ka je makabarta kana gefe kana kawo tilawarka, ƙila kafin a gama harkar biso ko kafin gawan da kake so ya iso. To sai ka zo wurin sujada, ya halatta ka yi sujada a wajen? Ai mun gane tambayan. Sai mala ya ce kama law annal insana yaqra'u fil maqbarati wa huwa bi ayati sajada. Amma a ce mutum yana makabarta yana karatu sai zo wajen ayan sujada. To yan bani haza ala ikhtilafil ulama fi sujudi tilawa. Wa minhum man qala innahu salatun wa minhum man qala innahu laysa bi salatin. To hukuncin wannan ya ta'allaka ne akan saɓani da ake da shi wurin sujudu tilawa. Domin akwai wasu malaman da suke kallon sujudu tilawa a matsayin sallah, akwai kuma wasu malaman da suke ɗaukan sujudu tilawa ba sallah ba ne. To malaman da suke da fahimtar cewa sujudu tilawa sallah ce, sai suka ce bai halatta ba kenan a yi ta a makabarta. Wanda kuma suna ganin ta ba sallah ba ce ba, to don haka ya halatta a yi ta a makabarta. Jama'a muna ganewa? Wa halil muradu bil maqbara huna ma uidda lil qabri wa in lam yudfan fihi ahad aw ma dufina fihi ahadun bil fal. To idan aka ce makabarta, bai halatta ba yi sallah a makabarta. To idan ce makabarta, shin ana nufin inda aka yi biso a ciki ne, ko kuma a'a duk inda aka tanada don makabarta ko da ba a yi biso ba, inda an killace an ce shine makabarta, to wannan hukuncin ya hau kansa? An gane tambayar? To an san kaɗai a nan shine makabarta shine inda ake biso a ciki, ba kaɗai kawai don an killace an ce an yi sabon makabarta ko da ba kowa a ciki ya zamana bai halatta ba kuma a yi sallah a ciki. Shi yasa malai ce amma law kana hunaka ardun ishturiyat li an takuna maqbara wa in lam yudfan fiha ahad fa inna salata fiha tasih. Idan an samu ga wani wurin da an ka saya aka ajiye don makabarta, To amma ba kowa a ciki tukunna, to sallah ta halatta a wannan lokacin. Fa in dufina fiha ahadun, amma idan aka binne mutum guda, fa inna salata la tasihhu fiha, to daga nan sallah bai halatta ba a ciki, domin ta shiga ƙarƙashin abin da ake kira makabarta. Kuma mu gane al'aslu sihhatu salatu fi kulli hadhihi al-aradi, liqawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam ju'ila li al-ardha masjidan wa tuhura. Asali duk wayannan guraren da aka ambatan ya halatta ayi sallah a ciki, shine asali ko, saboda annabi ya ce ju'ilat liyal ard, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran. An sanya min masallaci ƙasa gaba ɗayansa kacokan ɗinsa a matsayin masallaci kuma a matsayin tuhur, ma'ana abin da zan yi amfani da shi don tsarki. ولهذا لابد أن يأتي بدليل للأماكن التي لا تصح فيها الصلاة. To don haka tunda wannan shine asali, duk wanda ya nuna wani guri ya ce bai halatta ba a yi sallah a kai, to dole ne ya kawo dalilin da ya sa ya ware wani guri ya ce bai halatta ba a yi sallah a cikinsa. Dole sai da dalili. Idan misali mutum ya ce, me dalili akan cewa sallah a makabarta bai halatta ba ko bata inganta ba, to sai mu ce masa na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Kaga dalili na farko kenan. Al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Ƙasa dukkaninta masallaci ne illa al-maqbarata, sai dai makabarta, wal hammam da gurin wanka. Su ne ba a yadda ba a yi sallah a ciki. To kenan kaga kaman an yi istisna'i ne, an keɓe wani abu ne daga cikin ƙasa gaba ɗaya sai aka zaƙulo wasu aka ba su wani hukunci na daban. Mun yadda ƙasa dukkaninta masallaci ne, to amma yanzu an keɓe wani guri. Ina ne gurin da aka keɓe? Shine makabarta da kuma ina, da kuma wato ma'ana wurin wanka. Dalili na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara. Me yasa? Saboda sun ɗauki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Kaga kenan ashe ba a mai da makabarta a matsayin me? A matsayin masallaci. Jama'a muna tare? Malai ce wal masajidu huna qad takunu a'ammu min al bina li'annahu qad yuradu bihi al makan alladhi yasjudu fi, li'anna al masajid jam'u masjid wal masjidu makanu sujud, fa yakunu hadha a'ammu min al bina. To in an ce masajid zai iya ɗaukan duk inda ake yin sujada, sawa'un an gina ko ba gina ba. Eh? Duk inda za a yi sujada, sawa'un filin idi da ake gyarawa ko? To wannan ba za a yi biso a wajen ba. Jama'a muna gane? Ba za a yi mene? Ba za a yi biso a wajen ba. Duk inda za a yi sujada a wajen ba za a yi biso ba, ba zai zama makabarta ba. To wani kila ya ce, to yaya kabarin annabi a yanzu yana cikin ɗakin Ka'aba? Ai kila wani ya yi tunanin haka a zuciyarsa. Dan yanzu idan ka je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ina yake? A cikin ɗaki. To abin da ya faru shine, ai na cewa cikin ɗakin Ka'aba yana cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dake Madina. To dalilin shine masallacin ne ake expansion har ya tadda ɗakin Aisha wanda kuma akwai kabarin Annabi a ciki. Saboda dama ga gidansa ga masallacinsa.
To ana samun ci gaba, ana daɗa girmama, ana daɗa faɗaɗa masallaci har ya tadda gidan, har ya tadda inda kabarin yake. To shi yasa suka yi wannan fokwana ɗin, ma'ana aka tada gini kusurwa guda huɗu ba ƙofa kuma. Eh? Saboda ya zama da kamar an ware shi a gefe kenan. Bayan nan kuma sai 'yan bidiya suka samu suna shafe-shafe da wani surutansu, sai aka kange har da jami'an tsaro. Amma muna gane? Allah ya datar da mu. To dalili na uku shine wa huwa anna salata fil maqbarati qad tuttakhadhu zari'atan ila ibadati al qubur aw ila tashabbuhi biman ya'budu al qubur ya'budu al qubura. ولهذا لما كان الكفار يسجدون للشمس عند طلوعها وغروبها نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة عند طلوعها وغروبها. Zaka iya cewa an hana sallah a kabari domin ya zamo saddu zari'a, domin ya zamo kariya wajen bautan kabari. Domin akwai mutanen da suke bautatawa makabarta, suke bautatawa kabari. Kuna gani mutum zai je hubbarin Shehu ko ya je, kuna ganin su a TikTok ɗin, yanzu ya zo jikin kabari yana addu'a, yana roƙo. To kaga idan aka yadda a yi sallah a kabari, kaga wata rana ma mutum zai fuskanci kabarin ne ma ya ce mata Allahu Akbar, saboda ganin cewa wanda yake kwance a kabarin yana kama yana da wani falala na daban da zai masa. To saboda a hana wannan, a yi nesa da bautan gunki, bautan kabari, sai aka hana sallah ma a makabarta ko sallah a kabari. Kamar yadda masu bautan rana ko bautan wata suna yin sujada ma ranansu ko watansu ne a lokacin da ranan take fitowa, daɗa ko lokacin da rana ke faɗuwa. Sai musulunci ya hana yin sallah na nafila a daidai lokacin da rana za ta fito da kuma lokacin da rana za ta faɗi, domin kada ma a samu kamanceceniya tsakanin bautan Allah da kuma bautan wayancan mutane masu bautan rana ko masu bautan wata. To tunda akwai mutanen da su suna bautan kabari, kuma abin takaici a cikin musulmi ne fa, eh? Mutum yanzu yana ce Shehu ka mana, ka sake mana, to yanzu mai yayi tsada. Eh? Shehu mai yayi tsada, rayuwa ta yi wuya, a ka mana ɗauki. Kaga wannan bautan kabari ne. To Allah ta'ala ya san da irinsu, shi yasa ma ya hana bautan, ya hana sallah wanda shine bautar Allah, ya hana shi a kabari. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai kuma as-salatu fil hammam. Daga cikin irin inda aka hana a yi sallah a ciki shine as-salatu fil hashi ko fil hushi wal hammam. Sallah a inda mutum ke keɓancewa ya yi bayan gida ko ya yi fitsari, toilet kenan. Komin kyansa ba za a yi sallah a wajen ba. Komin kyansa ba za a yi sallah a wajen. Domin yanzu zamani ya sa ai ana yin toilet mai kyau ko? Kuma kana yin fitsari, dama fitsarin kawai zai fi wani kwalba ne ko wani pipe, kuma ka sake kwara mishi ruwa. Haka ne ko? Ga wani turare da ake sawa. Da ba maganan wari, ba maganan ba ƙauye ma zai iya cin abinci a wajen. Ko ba haka ne ba? Yawwa, irin pit latrine ɗin, irin waye sunan shi, irin squat ne ake kiran shi ko?
Kaga kila in yana rufe ne ma zai kawo wani kujera ne, musamman ma ka je irin wajejen bare-barin wani babbar bare kawai ya zauna abin shi ya ɗauka ko wani haɗaɗɗen kujera ne. To amma dai wannan ko ma yaya ne, in dai an kira shi wurin bayan gida ko wurin fitsari, to bai halatta ba duk tsarkin shi a yi sallah ciki. Haka nan alhammam, inda ake wanka, ba maganan wai ko akwai najasa ko ba najasa a wajen ba, a'a shi doka ne ba za a yi wanka a wajen ba. Jama'a muna ganewa? Almakan alladhi yatakhalla fihi al-insan min al-bawl wal ga'id wa huwa al-kanif, fala tasihhu as-salatu fihi, bi halatta ba yi sallah a ciki, li'annahu najasun khabis wa li'annahu ma'awa ash-shayatin. Me yasa ba za a yi sallah a inda ake bayan gida ba ko ake fitsari ba? Saboda najasa ne wurin ko? Sa'an nan kuma wuri ne matattaran aljanu, wa shayatinu khabisa, aljanu kuma najasa ne. Malam ya ce fa habbul amakin ila shayatin anjasul amakin. Wuraren da shedanu sun kafi so shine inda yafi zamowa najasa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat. Wa hadha min hikmatillahi azza wajal. Fal masajid buyutullah wa ma'wal mala'ika. Masallatai kuma su ɗakin Allah ne, kuma matattaran mala'iku ne. Mala'iku suna masallaci. Gurin da najisa kuma akwai shedanu da aljanu a wajen. Naka bara ka ɗauki sallah ka kashi inda yake wurin aljanu ba. Jama'a muna ganewa? Falihaza, don haka yushra'u lil insani inda dukhul khala an yaqul. Aka shar'anta wa mutum idan zai shiga bayan gida ya ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is. Ko? Ban ji ba. To Allahumma, nassin hadisin Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga al khubuthi wal khaba'is. Al khubuthi wa al khaba'is. Shedanu mata da maza ko ƙanana da manya. Da kuma wasu ma'anoni na daban wanda malamai sun ka bayar dangane da ma'anan al-khubuthi wal khaba'is. Fala yanbaghi an yakuna hadha al-makan al-khabis, naka bai dace ba a ce wannan guri mummuna ɗin nan wanda yake shine matattaran ƙazanta ya zama na guri ne wanda za a bautata ma Allah a ciki. Jama'a muna ganewa? To sai kuma alhammam, to wurin wanka fa, kullu ma yutlaqu alaihi ismul hammam yadkhulu fi zalika hatta al-makan allazi laysa mabalan fihi fa innahu la yasihhu fihi salat. Hatta wurin wanka, tunda an kira shi wurin wanka, ko da ba fitsari a wajen, mun faɗa a baya ko, baya halatta a yi sallah a ciki. Baya halatta a yi sallah a ciki. Domin shi alhammam shine gurin wanka. Eh? Ko da fitsari ko ba fitsari an yi shi wurin wanka ba za a yi sallah ba. Kaman abu na uku ne a ce a atanul ibl, inda ake ɗaura raƙumi, shi ma bai halatta ba a yi sallah a wajen. Ba wai don wajen najasa ba ko wani abin da ya kama da haka. A'a, tunda dai maɗaurin raƙumi ne, shari'a ne, me yasa ba a san ba hikiman da yasa wanda ya zama doka ba. Jama'a muna gane? Allah ne da ya yi mu dama a shari'ar musulunci akwai abin da dokokin da muka san dalilinsa da kuma wanda ba mu san dalili ba. Daga cikin wanda ba mu san dalilin da ya sa aka ce kar mu yi kaza ba, akwai hana mu yin sallah a gurin da ake ɗaura raƙumi. Eh? Sai aka hana sallah a wajen. Allah ta'ala ya dacar da mu. Abu na huɗu, sallah A gurin da aka kwata, shi akwai saɓanin malamai akai. Sallah a guri da an ka ƙwace, kamar wasu malamai suka ce bai halatta ba a yi sallah a wajen. Ya ne kamar gurin da aka ƙwace, fili ne naka ne, sai wani zo kwata da ƙarfi, ko wani sarki ko wani waye ko wani mai kuɗi, ya maka fin ƙarfi, ba duk suna yi ba, ko wani mai ƙarfi ya kwata. To idan ya yi sallah a wajen, sallan bai inganta ba. Sannan malamai suka ce sawa'un ya karɓa ne da suran ƙwace ko ya karɓa ne da suran ciniki. Ya ne ma'ana ya karɓa da suran ciniki? Shi ne ce ka sayar min da wannan gurin kan nan, sai ka ce a ba na sayarwa ba ne. Sai ce wallahi ko ka sayar min ko in kashe ka. Sai ka ce a to a bani kuɗin. Kaga wannan ai ƙwata ne amma da sunan ciniki. To in an yi sallah a wurin, sallan bai halatta ba, sallan bai inganta ba. Wasu malamai suka ce sallan bai inganta ba. Wasu malamai kuma suka ce a'a, sallar ya inganta domin laifin wancan daban, laifin wannan daban. Jama'a muna gane? Allah ta'ala ya tsare mu. Magana na biyu, annaha tasihu fi amakin al-maghsuba ma'a al-ithm, li'annahum yaquluna inna as-salata lam yunha anha fil makan al-maghsubi, bal nuhiya anil ghasbi, wal ghasbu amrun kharijun, fa anta idza sallaita faqad sallaita kama umirt. Kamar dai da muka faɗa, wasu malamai kuma sun ce a'a, sallah a wajen shi sallah daban, in yi sallah to shi sallan ya inganta, sannan ƙwace da kai kuma wannan shi kuma laifinsa daban. Wannan matsala ce ne mai saɓani a tsakanin malamai. To ga wani abu, idan akwai saɓanin malamai a wajen filin da an ka ƙwace, to ai akwai saɓanin malamai ma akan sallah a makabarta. To sallah a makabarta zance mafi inganci shine kawai haramun ne. Alƙawlin rajih shine haramun ne yin sallah a makabarta. Allah ya sauwaƙe. To ga wasu gurare kuma. Na ɗaya, ga wasu wurare wanda za mu duba mu ga shin sallah a wurin ya halatta ko bai halatta ba. Kaman a ce almazbala, juji. Juji, ai mun san juji, dustbin. Me ake kiran juji? Bola ko wani wurin da za a zuba shara. To ya halatta a yi sallah a wajen? Kuma idan aka yi sallah ya inganta? To malamai sai suka ce idan dai bolan mai tsarki ne, to shikenan bai halatta, ya halatta. In yi sallah a wajen ba komi, ya shiga cikin umumin nassin cewa ju'ilat liyal arda masjid wa tuhur. An gane? Shine tasihhu salatu fiha idza kana zabalu Tehran. Idan wannan bola, wannan refuse din mai tsarki ne. Amma idza kana najisan fadakhilun fil man'i. Amma in dai najasa ne ake zuba a wajen, ko? Don kaga za a iya samun bola amma kuma mai tsarki. Za a iya samun bola amma kuma najasa. Shara dai duk yana ƙarƙashin bola ne ko? Abu na biyu shine qari'atut tariq, tsakiyan hanya. Law salla fi qari'atit tariq fa salatuhu sahiha. Da mutum zai salla a tsakiyar hanya, sallansa ya inganta. Lakin idza kana at-tariqu maslukan fa salatuhu fihi hala sulukin nasi fihi takunu makruha. Amma idan hanyar ana cikin bi, ko ba da daddare ba, ba da sassafe ba, ana ta kan zarga-zarga, shi ya kabata sallah, to wannan sallar makaruhi ne. Saboda me? Saboda zai samu tashwishi a tsakanin mutane. An gane ko? To ga wani abu.
Hukuncin yin sallah a cikin Ka'aba ko a saman Ka'aba. A cikin Ka'aba ko a saman Ka'aba. To baya halatta mutum yayi sallan farilla a cikin Ka'aba. Baya halatta mutum yayi sallan farilla a cikin me? A cikin Ka'aba. Jama'a mun gani? Ko kuma ya hau saman Ka'aba yayi sallan farilla. Me dalili? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga duk inda kake ka fuskanci shatr al-masjid al-haram, daura da masallacin Allah mai alfarma. Kaga kenan kai kana waje zaka fuskance shi, ba za ka hau kai ba, ba za ka shiga ciki ba. Dan haka wal musalli fil ka'aba la yakunu mustaqbilan lil bait kullu. Duk wanda yayi sallah a cikin Ka'aban ai bai fuskanci Ka'aban gaba ɗayanta ba. Haka nan wanda ya sallah akan Ka'aba bai fuskanci Ka'aba ba. Jama'a muna gane? Dan haka wala tasihul farida fawqa al ka'abati ay ala sathin, wa fala tasihu dakhiluha wala fawqaha ala sathiha li illati allati zakarna. Baya halatta kenan ayi sallah a cikin Ka'aba, sallan farilla, ko kuma a saman Ka'aba, saboda dalilan da muka ambata. Jama'a muna ganewa? A wani irin sallah muke magana kai? Sallan farilla. Sallan farilla. Illa iza waqafa ala muntahal jidar bihaythu takunu al-ka'aba kullaha amamahu. Sai dai idan zai tsaya ne ala muntahal jidar, a ƙarshen katanga, ta yadda dukkan Ka'aban zai zamo a gabansa ko? To wannan kuma ya halatta. Fatasihhu mislu law waqafa ala akhir al-atama min al-babi aw waqafa ala akhir al-jidari min as-sath, fa inna as-salata la tasih. لأن الكعبة الآن كلها بين يديه هكذا allalu. Yace malamai suka ce idan mutum ya tsaya a daura da katanga na ƙarshe ta yadda duk Ka'aba zai zama yana gabansa ko? To wannan sallan yayi. Amma idan ya zauna a wani gefen da zai ga gefen Ka'aba na gabansa, gefen Ka'aba baya gabansa, to wannan bai halatta ba. Sai ki cewa walamma khussatatil farida fi adami sihha yufhamu min al-kalami anna an-nafila tasihhu fil Ka'aba. To saboda an keɓance sallan farilla aka ce bai halatta bai sallan farilla, to ashe kenan ya nuna cewa yin sallan nafila ya halatta. An gane ku? Wa mafhumul mukhalafa li'anna didd al-farida nafilatun wa adami sihhati sihha. Domin kishiyan farilla shine nafila. In an ce bai halatta ba a yi sallan farilla, kaga automatically ya zama ya halatta a yi nafila ke. Dalili shine abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da wasu su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah a cikin Ka'aba, yayi raka'a biyu nafila ko? Don haka abin da ake cewa bai halatta ba shine mutum yayi sallan farilla ba sallan nafila ba, amma inda sallan nafila ne ya halatta. To da wannan muka karkare gurare wanda bai halatta ba a yi sallah a ciki da kuma guraren da ya halatta a yi sallah a ciki, haka ne ko? Da kuma inda ake da saɓani a kai. Abin da ya rage shi ne mawaƙit, wani lokaci ne za a yi sallah ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda ya zo a cikin suratul Nahli, inda yake cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar maka da littafi Alƙur'ani domin yayi bayanin komi da komi, kuma shiriya ne, rahama ce, albishir ne ga musulmi. Ubangiji ta'ala ya sake cewa a Nahali ɗin har ila yau, Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da azzikir. Azzikir yana nufin Alqur'ani. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin kai wa mutane bayanin abin nan da aka saukar musu. Wa la'allahum yatafakkarun, kuma la'alla dai su yi tunani dangane da abin da ake gaya musu. Dan haka fama min shay'in yahtajul ibadu fi dinihim aw dunyahum ila ma'rifati hukmihi illa bayyanahu Allah ta'ala. Babu wani abu wanda bayi suke da buƙatan su san hukuncinsa a addininsu face Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayaninsa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayaninsa dalla dalla a cikin Qur'ani, in kuma manzon Allah ne a cikin sunnoninsa. Fa inna sunnata tubayyinu alquran, domin sunna ita take yin bayanin irin abin da yake ƙunshi a cikin Alqur'ani, wa tufassiruhu, sunna ita take fassara Qur'ani, wa tukhassisu umumahu, sunna ita take yin takhsisin umum na Alqur'ani. Idan ai mun san me takhsisul umum, mun sani? Waye zai bani misalin takhsisul umum? A kawo nassin Qur'ani am, a kawo sunnan da ya takhsisin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul hinziri wa ma uhilla li ghairillah wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wa ma akala sab'i illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam, da sauransu da sauransu. Kaga hurrimat alaikumul maitatu waddam, hadha nassun am, an halatta muku almaitatu, an haramta muku almaitatu. Meye maitatu? Mushe. Hurrimat alaikumul maitatu waddam, da jini. Kaga wannan nassi ne wanda ya gwada cewa dukkan mushe haramun ne, sannan dukkan jini haramun. To sai ga sunna kuma nassin hadisi, sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tana cewa uhillat lana maitatani wa damani, an halatta mana jini biyu, an halatta mana mushe guda biyu. Haka ne ko? Fa ammal maitatani, amma mushe guda biyu da aka halatta mana shine me? Fattihalu wal kabid, shine hanta da kuma saifa. Wa amma damani, ammal maitatani, amma mushe guda biyu, falhutu wal jarad, ko fal jarad wal hut, shine kifi da fara. Mushen kifi ya halatta a ci, mushen fara ya halatta a ci. Wa amma damani, amma jini guda biyu, fattihalu wal kabid, shine saifa da kuma mai hanta. To kaga kenan nassin Alqur'ani amun ne ko? Amma sai ga nassin hadisi yayi taksisin sa. Sannan wa tuqayyidu mutlaqahu, Qur'ani idan yayi itlaqi to hadisi yana zuwa yayi taqyidi. An gane wannan? Idan nassi mutlaq ne, za a iya samun hadisi ya zo yayi taqyidin wannan itlaq din ko itlaqi da Alqur'ani yayi. Kama anna alqur'ana yubayyinu ba'dahu ba'da, kama yadda Qur'ani shi kansa sashin shi yana fassara shashi, wa yufassiruhu wa yukhassisu umumahu wa yuqayyidu mutlaqahu. Shi ma kuma Alqur'anin yana fassara shashinsa, sannan shashinsa yana yin taksisi, sannan shashinsa yana yin taqyidi. Ya ƴan uwa, in ko haka shine addini, in ko haka shine tsakanin sunna da Alqur'ani, to ashe ɓata ne ƙarshen ɓata abin da ƴan ƙalaƙatu suke ciki. Abinda ƴan ƙalaƙatu suke ciki ɓata ne ƙarshen ɓata. Sauraron su ma ɓata ne. Jama'a muna gane? Sauraron su ma ɓata ne. Abinda suke kai ma ɓata ne. Gaba ɗaya wani tsari ne wanda ya fito daga Indiya na ruguza addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci Ƙur'ani ba zai yiwu ka yi ibada da Alƙur'ani ba ba tare da ka sa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki ba. Saboda Ƙur'ani ba wani ɗaurarren littafi ne da annabi ya zo ya ce gashi ya tafi abinsa ba. Ko haka ne faru? Ai dole ya yi bayani ko? To bayani shine sunna. Haka ne ko? Ballantana kuma ya sauka ne kaɗan kaɗan munajjaman ala hasbil waqa'i, a gwargwadon abubuwan da suke faruwa, ɗan abu kaɗan ya faru, ƙur'ani ya zo ya sauka, annabi ya yi bayanin ma'anan da ayoyin take nufi, har ma annabin ya zo ya yi taksisin ko am ko ya yi taƙayidin mutlaq. Ashe kenan wannan ya gwada cewa idan ka cire annabi gefe, to kai ne ka koma gefe ka bar musulunci. Allah ta'ala ya datar da mu da ba mu nasara. To dukkan irin wannan abin da hadisi yake yi, Ƙur'ani ma yana yi wa kansa haka. Wa kullun min indillahi ta'ala, da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah dukkansu daga wajen Allah ne. Kama qala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu, ko utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara ku ji, lallai ni an bani littafi, yana nufin an bani alqur'ani wa mithluhu ma'ahu, da kuma wani kwatankwacinsa tare da shi. Wanda wannan hadisi ne Imam Ahmad da Abu Dawud da suka ruwaito shi da isnadi ingantacce. Imam Nasiruddin Albani shi ma dai ya inganta wannan hadisi din. Wa min afradi hadhihi alqa'idatu al-kulliyatu al-amma bayanu awqatis salati al-khamsa. To daga cikin ɗaiɗaikun wannan ƙa'ida ta kulliya na amma na gaba ɗaya shine bayanin lokacin sallah lokaci biyar. Jama'a muna ganewa? Wa min afradi hadhihi alqa'ida al-kulliyya al-amma, daga cikin ɗaiɗaikun wayannan ƙa'ida da muke faɗa cewa Ƙur'ani ya zo da nassi am, an halatta mu, an haramta muku jini, sai a hadisi ya zo ya ce jini kaza ya halatta, ko kaga an ware wani abu an ba shi hukunci na daban bayan da ga nassi kacokan ya ce kaza. Muna ganewa? To daga cikin irin wannan akwai bayani akan lokutan sallah guda biyar. Aukadul a'mal badaniya, wanda lokutan sallah guda biyar ɗin nan a ayyuka na gangan jiki wanda musulmi yake yi babu wanda ya kai shi ƙarfi, babu wanda kuma ya kai shi soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah tabaraka wata'ala ya bayyana wa'annan lokatai ne a cikin littafinsa da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayani cikakke, alhamdulillah. A cikin littafi Allah ta'ala ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Aqimis sala, ya ce ka tsaida sallah ya kai Muhammad da mai sauraro. Ana Allah ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka sani al'amru lahu amrun li ummatihi, umarnin da za a bashi kamar ana bawa al'ummansa ne umarni gaba ɗaya tare da shi. An bashi umarni an yi ƙimar salata liduluki shams, ya tsaye da sallah daga lokacin da rana ta karkata, shine duluki shams, lokacin da rana ta bar hantan sama. In an ce ga 12, kaga rana tana cak hantan sama kenan. Duluk shine lokacin da rana ya kauce daga hantan sama. Zai yi sallah a wannan lokaci din ila ghasaqil layl, ay wa huwa ishtidadu zulmatihi, har yana yin sallah har ya zuwa lokacin da dare zai yi tsanani wajen duhu, duk lokacin sallah ne. Wa zalika inda muntasifihi, shine lokacin da dare ya tsala aka kai 12 da wani abu. Bayan Allah ta'ala ya faɗi wannan, kaga ya kawo nassi kenan am, ko Ka tsaye da sallah daga 12 da hari na rana har ya zuwa 12 da na dare. Eh? Kaga wannan am ne aiko? To sai Qur'anin ya zo ya tafsil, ya sake ya fasara, ya yi dalla-dalla. Shi ƙur'anin da kansa sai ya zo ya sake yin dalla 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 dalla. Faƙala, sai ƙur'ani ya ce wa ƙur'anal fajar, da kuma ƙur'anul fajar, ma'ana lokacin sallan asuba. Allah ta'ala ya kira ta da ƙur'an. Me yasa aka kira ta da ƙur'anul fajr, ƙur'anin nan na asuba? Saboda ana tsawaita karatu a sallar asuba. Ya kamata ma limamai su sani, tsawaita karatu a sallan asuba shine addininmu. Kar ka zo sallar asuba kana mana kul huwallahu da inna ɗena. Ko ba gane ba ne? In ba za ka iya baka kauce, wanda za su iya su yi. That's the only thing. Shine iya gaskiyan. Ko ba gane ba ne? Amma wannan ba na ce ba kuma idan ka zo ka maimaita haddanka, ka yi ta yi kowa ya gaji. A ba haka ba ne. An gane ko? Hikimomin da ya sa ake tsawaita karatu a sallah asuba yana da yawa. Ga shedan yana yin kulli guda nawa akan mutum? Kulli guda uku. Wannan kullin suna warwarewa ne da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Idan ya yi farka ya isti'aza, kulli ɗaya. Idan ya tashi ya je ya alwala, kulli ɗaya. Idan ya zo ya yi sallar nafila, kulli ɗaya. To yawanci ɗayan ne yake warwarwa a jikin mutane. Sai a kira sallan, zai tambayi madan ya ce wannan na ɗaya ne ko na biyu? Sai a ce na ɗaya ne, sai ya daɗa jan bargo, yana jiran a kira na biyu. Can sai a kira na biyu. By then shaiɗan ya riga ya zo, tana bin an fa kira sallah, an fa kira sallah, ya ce haba, sai an fara Allahu akbar Allah kafin ya tashi ya je neman wurin alwala. Kai kuma ka je ka karanta inna ɗena, kaga tun kafin ya gama alwala a bayan gida, raka ɗaya ya tafi. Ya zo kafin ya iso ka karanta ƙul huwallahu, ka yi sallama. Alhali kuma an ce a haɗu a yi sallah ne saboda jama'a ake nema. Muna ganewa? Ba wai hikima ne kai ka zo ka yi fire brigade ka yi sallama ba. In ka yi sallama masallacin ka sahu 10, sahu uku sun samu sallah, sahu bakwai suna rama sallah, ba gwaninta ba. Amma muna ganewa? Saboda dama an yi masallacin ne da nufin a tara mutane. Hikiman shine mutane in an yi sallama a samu makararru can sahu ɗaya, sahu biyu. Eh? Amma in an samu makararru sun fi wanda suka samu, to an samu matsala. Sallan ne da bai kamata a yi ba, sai an jira. Saboda shi lokacin da kuka san ba wahayi ba ne. Ko mu gane ba? To saboda muhimmancin a tsawaita karatun sai Allah ya kira wannan ko Qur'anul Fajr, aka kira shi alƙur'anin asuba. Kaman wani wuri ne wanda ake zaban zazzago ƙur'ani a ciki. Sannan duk wannan magana da na faɗa ba wai ina ƙarfafa ma 'yan lalaci gwiwa ba ne. Ko ba gane ba ne? Ba wani in za ka sauke ƙur'ani he ya makara. Ko ba gane ba ne? Shi dama kullum a makare ki. To Allah ya sauwaƙe. To na kun ga bayan Allah ta'ala ya kawo nassi am ya ce aqimis salata liduluki shams. Ka tsaye da sallah a daidai lokacin da rana ta bar hantan sama. Ma'ana aka ce 12 da wani abu na rana ila ghasaqil layl, har ya zuwa lokacin da rana zai yi duhu, 12 da wani abu na dare. Sai ce kuma wa qur'anal fajri, da kuma sallan nan da ake tsawaita karatun Qur'ani a cikinta, wato lokacin da alfijir ya keto, ai salatul fajri.
Ishtamala qawluhu ta'ala liduluki shamsi ila ghasqil layl awqatu salawatin arba'a. Kenan kaga in ka ɗauka daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala aqimi salata liduluki shamsi ila ghasqil layli, lokuta nawa kenan? Lokuta huɗu. Wato da azahar da la'asar ko? Wa huma salatani nahariyatani fi nisfil akhiri minan nahar, su ne salloli guda biyu wanda ake yin su da rana a ɗaya ɓangaren, sannan kuma da magariba da isha'i su ne salloli guda biyu a ɓangaren dare. Amma waqtul fajri, amma sallar asuba, fa fasalahu, sai Allah ya ware shi ya kira shi da Qur'anul Fajr. Wa ulima ta'yinul waqti min ifadatihi ila al-fajr wa huwa tubayyinu daw'u shamsi ila al-ufuq. Da aka kira shi Qur'anul Fajri, kaga an bayyana lokacinsa kenan. To faɗin alfajir ɗin nan kuma yana nuna cewa za a yi shi ne lokacin da haske ko alfijir ya keto kafin a yi shi. Wa innama jama'a Allahu ta'ala awqatul arba'a duna fasli. Amma Allah ta'ala ya kawo al-awqatul arba'a, lokacin nan guda biyar, duna faslin, ba tare da ya wawware su ba. Li'anna awqataha muttasila ba'daha bi ba'din, saboda lokacinsu yana haɗuwa da juna. Fala yakhruju waqtu salati minha illa bi dukhuli waqtin taliya. Lokacin wannan sallan baya fita sai bayan lokacin dan uwanta ya sake shigowa. Azahar bare fita ba har zuwa lokacin da la'asar zai shigo, kafin azahar yayi gaba. Ana nan, ana nan, ana nan a la'asar, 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 har sai magariba ya zo kafin la'asar ya fita. Haka ne? La'asar, magariba yana cin lokacinsa har isha'i ya kunno kafin shi ya fita. An gane? A shi ya sa malam yake cewa lokacin wannan ba zai fita ba har zuwa lokacin ɗaya ɗan uwansa ya shigo. Wa fassala al-fajra li'annahu la yattasilu bi waqtin qablahu wala ba'da. Amma sai Allah ya kira sallar asuba shi shi kadai saboda ba shi da alaka da wani sallah, shi shi ɗaya ya zo, wani sallah a gaban shi ko a bayan shi baya shiga lokacinsa. Innahu bayyanahu wa bayyana waqt salatul isha, sai bayaninsa kuma ya bayanin lokacin sallar isha'i, wato rabin dare kenan na ƙarshe. Wa bayyana waqtu salatul zuhri nisfan nahar, ya bayyana kuma sallan azahar a matsayin rabin rana al'awwal na farko, kama ya tabayyan zalika fi sunna insha Allah, kamar yadda sauran bayanin dalla-dalla zai tabbatu ne a sunna. Amma sunnata Rasulullah, amma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa fi sahihi Muslim an Abdullah bin Umar wa ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. To kun ga a nan ashe mun gane koda daga nan ‘yan ƙur'aniyun ya ne da su yi sallansu? Eh? Dawo gansu yanzu sun samu daman TikTok, suna baje babban riga da yada arnanci a TikTok. Ko mu gane ba? To su gaya mana yaya ne, wani lokaci ne za a yi sallar la'asar? Akwai? Sanda manzala sallar sallam ya zo ya gaya mana lokacin da za a yi la'asar. Domin iya abin da Allah ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani shine aqimis salata liduluki shamsi ila ghasqil layl, ka tsaye da sallah tun lokacin da 12 ya wuce har ya zuwa lokacin da dare zai tsala. Kaga kenan in ka takaita a Alƙur'ani ya zama duk lokacin daga zaran 12 ya wuce, in ka ga dama sai ka yi azahar ɗinka, can kuma sai ka yi la'asar, ko in ka gama azahar ɗin ka tashi ka yi la'asar, ko sannan kana da dama ma ka tashi ka yi magariba, Kana da dama ka tashi ka yi isha'i, kana da dama kar ka yi su sai 12, kafin 12 ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 9, kafin nan sai ka yi la'asar 9 na dare kenan, da sauransu da sauransu. Saboda sunna ne ya yi bayanin lokuta ɗin, su kuma sun ce a ajiye sunna. Kaga wayannan suna da kwangilan ruguza addini ne. Allah ya sauke. Na?
Yau Baban Chinedu jiya ya masa wata tambaya.
Na'am.
Ya ce ya fito ya barranta kansa da Kiristoci.
Ya fito ya?
Barranta kansa da Kiristoci.
Na'am.
Saboda su sun ɗauko da'awa ta rushe Ƙur'ani da Ƙur'ani.
Na'am.
Shi kuma ya ce zai rushe, zai ritaya wa Ahlus Sunna malaman da suke karantar da hadisi.
Eh.
So, Baban Chinedu ya ce a wurin an samu alaƙa.
Na'am.
Sun shiga ƙauyuka, akwai wasu da suka samu suna alaƙa da shi, kuma sun karɓi addinin Kiristanci.
Eh?
Sosai. So ya kamata ya fito fili ya bayyana wa
Malam, ka ɗaga murya ka yi bayanin nan da kyau da kyau.
Ya kamata ya fito fili ya yi bayani wa duniya, shin yana kwangila ne ko kuma yana wa musulunci aiki? Idan dai yana wa musulunci aiki ne, ya jefa masa ƙalubale, to ya fito ya barranta kansa da kiristocin da suke yin da'awa masu ƙirƙirar sabon tafiya da suka ƙirƙira da'awa na rushe Ƙur'ani da Ƙur'ani. Ruguza Ƙur'ani da Ƙur'ani.
Ruguza Ƙur'ani da Ƙur'ani shine da'awan Kirista wanda suka yi sabon tafiya.
wanda suka yi sabon Wanda
Kuma sai aka samu
wasu daga cikin wanda yake alaƙa da
suna karɓan Christianity. To Allah ya sauwaƙe. Ya ƴan uwa, addinin musulunci ba zai yiwu ba sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan da'awar da take cewa ba a za a yi addini da Ƙur'ani kaɗai, to Allah da ya saukar da Alƙur'anin bai ce haka ba. Shi ya saukar da Ƙur'ani ne a summary form a wasu wuraren, a wasu wurare kaɗan kuma ya kawo su ne in details. Kamar misali a harkar gado, Allah ya kawo Ƙur'ani da ayoyin gado detail, very detail. Inda bai faɗa ba annabi ya ƙara bayani a kai, ɗan ƙanƙani ne sosai. Amma gurare da yawa manzo Allah Tabaraka wa ta'ala bai kawo shi details a Ƙur'ani ba. Saboda me? Saboda ya aiko manzo ya ce dunkulallun zancen nan kai ka je ka yi bayani. Domin in kome ne to ai Ƙur'anin ma in an ɗaura maka ba za ka iya ɗauka ba. Ko za ka iya ɗauka saboda nauyinsu da yawansu? A ce duk bayanin shari'an nan dukansu a Ƙur'ani ne. Kaga ai bare haddatu ba ma. Dafo Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimansa sai ya dunkula zance, sannan ya bar ya aiko wanda zai yi bayani shine manzon Allah. Sai kai kace a ajiye bayanin manzon Allah a ɗauki wannan maganar kawai, saboda ka san in aka yi haka to abubuwa ne za su rikice har a yi watsi da saƙon, kuma dama kai abin da kake nufi kenan. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Lokaci yayi? To insha Allah a darasi na gaba da mu tashi ne inda sunna ta yi mana bayanin lokutan sallah ɗin ƙarara a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa ala hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.